Assalamu alaikum warahmatullahi, yan uwa, barka da wannan lokaci mai albarka. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Wannan shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ne ya ba da sanarwa. Shi ma ya ji daɗi, ya yi murna da yanayin yadda aka samu deal, aka samu fahimtar juna tsakanin Iran da Amerika. Gashi nan da ya yi dogon batu da batu akan buɗe mashigar Hormuz da yanayin da yadda wannan mataki da aka ɗauka wanda zai ba da dama a samu zaman lafiya na dindindin, tunda wannan stage ne na farko kafin a tafi mataki na gaba, inda ya ji daɗi ya yaba waɗannan ƙasashe da suka tsaya kai da fata ganin wannan an samu wannan babban nasara. Gashi nan Pakistan, Qatar, Egypt, Saudiya, Turkiya da ma ragowar ƙasashen nan yankin waɗanda suka tsaya kai da fata ganin an samu wannan deal ɗin ya tabbata. Sai kuma shi ma Emmanuel Macron, duk wanda ya duba handin nashi, shi ma ya yi dogon batu akan shi ma dai a taƙaice ya ji daɗi, ya goyi baya da yadda aka samu fahimtar juna ta diplomasiya aka cimma waɗannan yarjejeniyoyi iri-iri daban-daban. Shi kan shi Erdogan shi ma ya wallafa a shafinsa, ya yi dogon rubutu shi ma dai duka a dunkule duk kusan maganar tasu ma'ana ɗaya za ta bayar. Kowa dai ya riga ya sani, za mu faɗa za mu nanata wannan deal ɗin da ake ta batu a kai ba deal ne na haƙiƙani na gaskiya ba, deal ne na ƙarya kawai. Kowane ɓangare ya riga ya san da haka, kuma ko rantsuwa kai ba za ka yi kafara ba idan ka ce wannan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Iran da Amerika ta wani ɗan lokaci ne, ta wani ɗan lokaci ne kawai, za a tafi hutu ne a dawo. Ta ɓangaren American haka abin yake, ta ɓangaren Iran ɗin haka abin yake, kawai dai an je a sha shayi ne a dawo. Yawa, don haka kada wanda ya yi la'akari da wannan yarjejeniyar ko abin da ya kama da haka. Yawa, yanzu haka zuwa nan da gobe za ka ji ana ta musayar yawu tsakanin Iran ɗin da Amerika. Iran ɗin ta ce kaza ba a cimma yarjejeniya kaza ba, shi yasa ta yi abu kaza, ita ma Amerika haka za a ji ta faɗi haka. Wannan kuma Profesa Said Muhammad Marandi ne ya rubuta a shafinsa. Ma'ana a dunkule me yake so ya ce, su Iraniya ko kuma su a gurinsu yin mutuwa, yin shahada ba wai wani baƙon abu ba ne a gurinsu wanda za su ji tsoro ko su ji fargaba a gurinsu, saboda ya ce su mutane ne na Imam Hussein, ma'ana suna da ra'ayi, suna da fahimta a kan shi, kuma sun karanta tarihi, sun ga duk abubuwan da suka faru da yanayin yadda ya jure jarabawa iri-iri daban-daban. Kuma duk wanda ya bibiyi abubuwan, to dan su sun mutu ko kuma an kashe su akan wannan tafarki, su ba wani baƙon abu ba ne a gurinsu. Yawwa, shahada da inda sabo sun riga sun saba, inda ya tabbatar da cewa ba za su taɓa yin, ma'ana har lumfashinsu na ƙarshe suna tare da al'ummar Falasɗin da kuma Labanan, ma'ana suna tare da su, ba su taɓa juya musu baya ba. Duk abin da za su taimaka su yi ganin sun samu nasara, an cimma, an samu nasarar da haƙiƙanin ake so a samu, to suna za su tsaya kai da fata ganin waɗannan abubuwa sun tabbata. Ma'ana me, za su ci gaba da goyon bayan su har ganin sun samu cikakken 'yanci. Wannan ƙasƙanci da wannan abubuwa da ake ta musu ba za su taɓa wofantar da su ba. Shine yake tambayar, to kai kana kan wata matsaya? Kana kan matsayar a ci gaba da zalunta waɗannan bayan Allah, ko kuma kana kan matsayar da a tsaya kai da fata a yi duk abin da za a yi ganin wannan zalunci da wannan ta'addanci ya riga ya ja baya? Duk wanda ya bibiyi shafukansa zai ga ire-iren waɗannan maganganu, da kuma akwai hira ma da aka yi da shi akan wannan yarjejeniya tun jiya. Ya yi hasashe, ya faɗi fahimtarsa, ya faɗi ra'ayi kansa, inda dai a dunkule dai abin da za mu fahimta a maganganun da ya shi ne, ko da an yarjejeniyar da yarjejeniya ce ta wani ɗan lokaci, babu wani abu da zai canza, kawai dai za a ɗan samu sauƙi ne na wani ɗan lokaci, na wani ɗan lokaci za a ɗan samu sauƙe-sauƙen wasu abubuwan a ɓangaren Iran ɗin da ita kanta ɓangaren America. Kuma kamar yadda masana da dama suka faɗa, mun sani cewa an ba da sanarwar cewa za a yi taro na addu'o'i da kai wannan shahidi jagoran juyin juya hali na ƙasar Iran Sayyid Ali Khamenei, za a kai shi makwanci, za a yi addu'o'i, za a haɗu a yi taro na addu'o'i, inda idan har yanayi bai canza ba, wani abin bai faru ba, bai canza ba, Iran ta ba da date, ta ba da sanarwar da za a fara waɗannan tarurruka har zuwa ran da za a gama. To kuma daga cikin dalilan da aka bayar, dalilan da ya sa Iran ɗin ta yadda da ta amince da waɗannan yarjejeniya shine wannan biki na jana'iza yana daga ciki, saboda me, akwai al'ummatai na ƙasashe daban-daban waɗanda suke da ra'ayi suke so su halarci wannan jana'iza. Kun ga kuwa wajibi ne ita kanta Iran ɗin ta samar da kyakkyawan yanayi.
Wanda ba zai jefa cikin mutane cikin zulumi ba ko cikin ɗarɗarɗar ko tsoro, duk da akwai waɗanda ba za su yi la'akari da haka ba, amma a tsari na duniya, a tsari na wanda ka gayyata a matsayin baƙonka, dole ka iya baki ƙoƙarinsa ka ba sa kyakkyawan aminci. To yana daga cikin dalilan da yasa Iran ɗin ta yadda ta amince za ta yi wannan yarjejeniyar. Idan kuma wani hali ya zo ya riga ya canza, to mun sani cewa za a iya dakatar da shirye-shiryen da aka yi na yin jana'izar, za a mayar da shi zuwa wani lokaci. Amma dai muna roƙo, muna fata Allah ya tabbatar, Allah ya sa a yi a wannan lokacin. Shi ya sa ma Iran ɗin ta yadda ta amince da wannan yarjejeniyar. Muna fata Allah ya masa rahama, Allah ya masa afuwa, kurakuransa Allah ya yafe masa, yan uwa da ya bari da iyalai da ya bari kuma Allah ya albarkaci bayan su, Allah ya albarkaci bayan su. Dama dai haka hanyar take. Kuma mutuwa dama a gurin waɗannan bayan Allah ba a bar tsoro bace a tattare da su. Mun ga yanayin yadda Iraniya a koda yaushe, a kowane yanayi, duk maganar da za su yi ba su taɓa ɗaukar mutuwa a matsayin wai wani abu na damuwa ba. To sun riga sun horar da kwakwalwarsu da tunaninsu akan wannan abu. Kuma mutuwan nan dai wajibi ce, kowa ya riga ya sani, da mahaukaci da mai hankali da su ɗin da kowane ɓangare, ba wanda ya isa ya ce ma mutuwan nan ƙarya ce. Kowa ya riga ya san mutuwan nan gaskiya ce. Muna fata Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kure ya ba mu ikon kauce masa. Muna fata, muna roƙo Allah ya mana rahama, Allah ya mana afuwa, Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa da afuwarsa, albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Kuma fi aksari duk wannan ƙasashen da shi shugaban Majalisar Ɗinkin ya yaba akan sun tsaya kai da fata, mafi aksarin su kuma su ɗin ne dai su suka goyi bayan duk abin da aka yi da hare-haren da ake kaiwa, su suke goyon baya a kaiwa Iran ɗin waɗannan hare-hare, su suke ɗaukar nauyi ma. Hasali ma da ƙasashen su aka yi amfani aka yi wasu hare-hare, shi yasa ma Iran ɗin ta mayar da martani. To sun zo da fuska biyu, sun goyi baya a yi ma abu, a yi ma duk ta'addancin da aka yi ma, kuma sun zo da fuskar da su masu son zaman lafiya ne, masu goyon bayan a samu tattaunawa ce ta zama na dindindin na zaman lafiya. To waɗannan ba su ne mutanen ba, su ne mutanen da ake taya ba, saboda kawai ana tafiya ne akan wani abu na daban, an maida mutane ma kamar ma ba su san ma me suke ba. Allah kiyaye. Dama dai wannan shugaban majalisar na barke duniya ne, ba wai shugaban majalisar wadda ta haɗe kan duniya ba ne ko abin da ya kama da haka. Kowa ya riga ya sani ba ta da wani tasiri. Hasali ma muradan Amerikan da Isra'ila ake haɗuwa ake karewa a nan majalisar tasu. Na haka ba wani abu da za a ce wai gashi abin a yaba ne dan kai ka dan ya faɗi haka da bakinsa. Shi kansa wannan shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya abin zargi ne a wajen Isra'ila. Mun ga ire-iren maganganun da ta faɗa akan shi kwanakin baya. Waɗannan su uku ba wanda bai goyi baya, ba wanda bai ba da gudunmawa ba akan wannan ta'addanci da wannan yaƙi da ya gudana. Gashi nan France, Germany, UK, Birtaniya kenan. Shi na Germany ma cewa yake yi kwanakin Iran a ƙididdiga suke, a ƙididdiga suke. Kowa ya riga ya san lokacin da ya faɗi haka. Prime Minister na Birtaniya shi har daga baya shi ma dai da ya ga hakar ba za ta cimma ruwa ba, za a ci nasara ba, ƙarshe ma ai akwai bayanan da ya fidda wanda yake sukar ita kanta America saboda yanayin yadda ya ga ba a samu nasara ba, inda ya yaba magana ta a wancan lokacin. Yanzu kuma su ne suka fito suna ta yaban waɗannan abubuwa da suka faru, inda har cewa ita Birtaniya ba cewa ta za ta jagoranci ƙasashen da za a zo a haɗu a buɗe Hormuz ta ƙarfi ba. Duk sun manta da haka, yanzu sai su fidda statement suke suna yaba da yanayin yadda aka tsaya kai da fata aka samu fahimtar juna tsakanin waɗannan ƙasashe. Sun tabbatar da ƙarfi dai bai isa ya ba da abin da ake so ba. Kuma dama wannan ijma'i ne na masana cewa ƙarshe dai yadda aka kai a gumurzu, a waye a waye, ƙarshe dai sai an hau teburin sulhu. Akwai matsalu da dama dama akan teburin sulhu ake warware su, wanda faɗa baya sa a warware waɗannan abubuwan, sai dai kawai shi faɗa yana zamana tsani. Tunda an buga an buga an ga an ƙi a samu nasara, to sai a dawo kan teburin. Idan an dawo teburin shi ma an ga an ƙi a samu nasara, sai a dawo kan faɗa. A haka dai har a samu abin da ake so. Rahotannin kuma da suke fitowa daga ɓangaren Rasha da Ukraine, Rasha ta ƙaddamar da munanan hare-hare zuwa babban birni na ƙasar Ukraine ɗin, inda ta yi amfani da jirage marasa matuƙa tare da harbin missile, ta yi amfani da ballistic missile. Duk da ɗazun akwai waya da ta gudana tsakanin Trump da Putin, sun yi doguwar tattauna inda har Putin ɗin ya taya shi murnar cika shekara 40 a duniya. Na ga wannan rahotanni inda na ga shugabannin ƙasashe da dama suna miƙa saƙon taya murna ga tambaɗaɗɗe Trump. Na ga na Azerbaijan shi ma ya yi. A wayar da suka yi, duk da na ga sun tattauna batutuwa da dama, daga ciki akwai abin da ya shafi faɗan Ukraine ɗin da Rasha kamar yadda dai suka riga suka saba yi.
Wannan kuma bidiyon da muke gani, mutanen Lebanon ne suka fito suna murna, suna jin daɗi bisa yanayin yadda aka samu yarjejeniya tsakanin Iran da Amerika, wadda kuma wannan yarjejeniyar ta haɗa da Lebanon ɗin gabaki ɗaya, ba ma Lebanon ba, da dukkan mutanen Iran waɗanda suke tare da ita, waɗanda suke da ra'ayi irin nata. Shine dai suke nuna jin daɗinsu da faruwar haka da wannan abu da ya kasance. Yanzu sai dai zuwa gobe za mu gani shin Isra'ila za ta yi abin da ta saba ko kuma za ta kau da kai, za ta bi umarnin Amerika. Duk da shi Netanyahu sun fidda sanarwa sun ce ba gudu ba ja da baya, ba za su taɓa janyewa daga nan Lebanon ɗin ba, ma'ana me, ba za su haƙura ba, ba za su daina kai hare-haren da suke yi a nan Lebanon ba. Yanzu dai sai dai zuwa gobe mu gani. Don a gurin Isra'ila waɗannan duk da suka fito suna wannan murna, suna nuna jin daɗi, dukansu 'yan ta'adda ne, dukansu 'yan Hezbollah ne, dukansu 'yan Hezbollah ne, halal ne ta kashe su. Su a gurin su amfanin ɗan ta'adda kawai su kai shi lahira, su kashe shi, yayin da su kuma ba 'yan ta'adda ba ne ba, mutane ne mutanen kirki, masu zuciya mai kyau, masu hali mai kyau. Su ne suka cancanta su rayu a wannan duniya. Duk wanda ba su ba halal ne su kashe shi, saboda tasu wautar da nasu hankalin kenan.